Kana da sana'a ko kai ma zaman jiran a nemo a baka kake? Kana tashi ka nemi na kanka ko kuwa tashi kake yi kamar leda, ba a nan ba a can? Mai kallo da sauraro, barkamu da kasancewa a cikin shirin namu na
Dandalin Matasa.
Shirin Dandalin Matasa.
Dandali ne wanda yake wayar da kan al'umma.
Shirin Dandalin Matasa.
Dandali ne wanda yake wayar da kan al'umma. Dandalin Matasa dandali ne wanda yake wayar da kan al'umma.
Ni ne naku Muhammad Kailani, wanda aka fi sani da Mai Kayan Daɗi. Yau maudu'in namu ya yi nutso tare da 'yar kasuwar tafarnuwa. Kowa ya san me ake kira da tafarnuwa, kuma kowa ya san ma'anar tafarnuwa, kuma kowa ya san ya tafarnuwa take. Akwai wani mai buƙatar ƙarin haske akan tafarnuwa? Ya biyo mu a cikin shirin.
Tafarnuwa kala-kala ce. Dama in ka je farashi ta kai farashi ya kai kala uku ko zuwa huɗu. Akwai yanzu da ake sayar 42,000, akwai ta 40,000, akwai 35. Ya danganta daga yanayin kyanta da kuma cikonta. Daban iri guda ne, amma daga yanayin gyara ne da kuma yanayin gona da kuma yanayin da ta hito da kyau. Wata na hitowa manya mulmulalla mai makulli, kuma tana hitowa ƙanana, wata kuma tana hitowa mai buɗaɗɗa. To dole farashin zai fito daban. Ko ta hito mulmulalla ta yi kowace kyau kuma ta yi kowace tsada. Amma da ta hito yaska kuma ƙarama, ita kuma ba ta kai farashin waccan ba. Kuma ita ma ta buɗe kuma ta yi waccan ƙaramar farashi. To yanzu ana zo mana ta local government ya kai huɗu zuwa uku. Local government ɗin Gwaranyo, local government ɗin Wurno, to mafi yawanci dai can ta yawa gaskiya. Akwai local government ɗin Gwadabawa, amma dai ba ta yawa sosai. Amma dai Gwaranyo da Wurno ta yawa. Da Gada ma, amin. Da Gada. Kowane local government ana kawo ta. To ya danganta, in za mu tura ta Kamaru, ana iya zube wannan buhun sai a sa buhu na ashashen algarara wanda za ta hau ruwa ta je zuwa Kamaru nesa. Kaga wannan buhun leda shi na da zafi. In dai za ta fita ta kai Kamaru, za ta shiga ruwa ta yi nesa, za mu juye ta mu sa cikin buhun algarara a buga, sannan ɗinke sannan a tafi da ita. Idan kuma za mu aika ta irin Niger da nan Kwatano da sauran gisu da babu nisa ƙwarai, za ta da Kano da Maiduguri, duk za ta cikin wannan buhun leda, zai bai da matsala don ba nisa ƙwarai sosai ba. Amma in za ta je irin Chad da Kamaru, dole sai an juye ta an sa cikin wannan buhun algarara, ga nan baro kana ganin shi, sannan za ta tafi, saboda za ta hau ruwa kamin ta je, tana sati 2 ga hanya. Kaga wannan buhun leda tana samun matsala ta zahi ya dame ta, kuma za a ce yayi da kuma ƙananan da a ciki sai a buga ta saboda kilo suke aure shi. So alhamdulillah, gaskiya na samu alfanu sosai. Tun ina ƙarami nake nan, tun ina ƙarami ina cince, ina dai aiki ana biya na. A hankali a hankali ina samun nawa har na samu nima ni na wajen ya kama to sana'a. Ya zan nima ina tura da yake na ɗan zo Maiduguri, na ɗan zamana can zuwa wata 6 dai na dawo nan. Sai ni kwastomomi can ko sai ina aika can Maidugurin da har ma kamar har ko ina da ya kamata ina aika inda ake aika ta. Na ya sabo da mutane waɗanda su suna nan iyaka tura musu ka tura min kuɗi na. To ai matsaloli ka san ko ina yanzu ya danganta tun harkoki ne na bashi. Harkar ta communication ta waya, in baka tare mutum kana samun kwastomomi wasu suna da alƙawali kuma wasu suna da saɓanin haka. Kana samun wani kuɗi ya ce wani ga kuɗi zan samu ka samun kaya zai samu ka. Wani ma kuma shi ne ya samu amma sai ya ɗau lokaci. Ana samun wannan matsalolin. Ƙungiyar tamu ce ta ɗan jima ba a yi amfani ba, amma dai muna nan gaskiya mun shirya an gyara ƙungiyar, kuma insha Allah za mu ci gaba mu ma mu shiga cikin al'umma, duk abin da za a yi gwamnati ma ta yi mana. Muna kira gwamnati, muna kira gare ta, ƙungiyar ga tamu tana da ƙarfi, an san ta, illa dai ta batun abin na da kuma wasu abubuwa sun hagitta, amma yanzu muna son a farfaɗo da ita insha Allah. Duk abin da kamata a yi mata za mu yi mata insha Allah, kuma za mu shiga mu ma cikin al'umma rinka dama mu da dama ƙungiyar mu ta daɗe. Illa hita batun abin da aka da shugabanni wanda yake suna mana da su amma kuma ba nan suke ba. Sai za ba duk kaga shugaba shi na wuri bai zana ga wuri, bai san matsalar wuri ba.
Dole in za a wani abu sai an biɗe shi, wata ma baya nan, kaga dole a biɗin mutane su rafa shi. Amma yanzu gaskiya mun riga mun ɗauki matakin da za mu gyara, insha Allah za ta da wannan ƙungiya, kuma duk abin da kamata a yi mata za a yi mata. Daga nan ake tura min, in an yi lodi za a sami mota, zan je can in sayar, ni kuma in raba mutane, karɓi kuɗi in turo, kuma tura min wata. Sosai muna da matasa sosai, muna da yawa sosai insha Allah. To dole sai ya zanna ga wuri, ya san ya lamarin wuri yake, ya yanayin kaya suke. Duk kayan da zaka saya sai ka san gari ka zan sai kaya ga kalar kayan da suke so. In na Kamaru ne ka san kalar su, in na Chad ne, in na Maiduguri ne, in na Kano ne, in na Mali ne, ko ina ka san yanayin kayan da suke so, Nijar da sauransu, ko wacce an san kalar da suke so. Dole sai ka tsaya ka fahimci wannan kamar ka fara harkar. Don yanzu mutum yana son mai ja, ka tura mashi fara, za a samu matsala. Mutum na son mai ƙwarin, ka tura mashi ƙarama, za a samu matsala. To kowace mun sai yanayin da inda ake son ta, wanda ake amfani da ita. To ina kira matasa kada su rena sana'a. Yau ka gani sana'a, kar ka ga kawai mutum ka ga cikin wurin sana'a ya yi kura ko me, abin da ake so ka tsaya ka jajirce. Har gaskiya kuma ka tsare gaskiya ka, Allah shi zai taimake ka. Duk ka shigo ƙarami cikin sana'a, ko baka da jalli, ko baka san kowa ba, ko baka komai, to a hankali kana nan in ka riƙe gaskiya ka, Allah zai taimake ka insha Allah rabbi.
Masu kallon mu, za mu je hutun rabin lokaci.
Shirin Dandalin Matasa.
Dandali ne wanda yake wayar da kan al'umma.
Shirin Dandalin Matasa.
Dandali ne wanda yake wayar da kan al'umma. Dandalin Matasa dandali ne wanda yake wayar da kan al'umma.
Barkanmu da dawowa, kuma mun dawo muku da manomi kuma ɗan kasuwar tafarnuwa. Za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Ina fata masu kallo kun danna mamu like da subscribe, kuma ku kasance masu danna alamar ƙararrawa yadda da zarar mun ɗaura wani sabon shiri za ku gani.
Farashin tafarnuwa yadda yake tafiya a halin yanzu ya zama kashi ɗaya zuwa biyu zuwa uku. Akwai goriya wadda ake saidawa 42,000 da 3. Akwai ta tsakiya wadda ake saidawa 35,000 da 6 da 7. Akwai ƙarama da ake saidawa 30,000, 30 ba ɗai. Akwai yanayin kyanta, akwai yanayin bambancin buhu, kuma akwai yanayin bambancin kyau. Don haka ta kasu kashi uku. Akwai ƙarama, akwai ta tsakiya, akwai babba. To nan wurin kasuwancin ta ana kawo ta, ana kasawa, ana saidawa, kuma kowace da farashin ta daban. Akwai ƙarama, akwai ta tsakiya, akwai babba. A ƙwarai da gaske ana fita da ita, ana iya kai ta Lome, ana iya kai ta Ghana, Togo, Cameroon da sauran Niger da sauran ƙasashe daban-daban dai. So nan abu na farko muna buƙatar gudunmuwa da taimako zuwa daga gwamnati domin ta ƙara mana ƙarfin gwiwa wurin kasuwancinmu, wurin nomanmu da sauransu. Don idan an noma ta yadda in ta kai wani lokaci ba za ta samu matsala ba. Muna buƙatar wannan gudunmuwa. Kuma kamat irin 'yan kasuwa haka, tunda akalla mutum wanda yake kasuwanci a nan ya kai sama ga mutum 5,000. Don haka kaga za a ce akwai mai ƙaramin ƙarfi, akwai mai babban ƙarfi, akwai dai yanayi da yadda ya kamata.
To wannan ana buƙatar gwamnati ta shigo don ta yi ruwa da tsaki ciki domin noma ya bunƙasa, kasuwanci ya bunƙasa, kowa ya samu madogara gwargwadon hali. Abinda an mahimmancin ta gare mu, aƙalla tana da mahimmanci da dama. Talakawa na cin abinci samanta, masu arziki gwargwado na cin abinci samanta. Aƙalla dai tafarnuwa ta kasu kashi, kamar yadda nake ma bayani, ƙasashen waje da ko'ina ana amfani da ita sosai. Kuma ya danganta da yanayin yadda kasuwanci ka tahiya, kowa dai manya da yara da mai ƙaramin ƙarfi da mai babban ƙarfi ana amfana da abun sosai. Kuma ana buƙata gwamnati ta shigo don ta ƙara bunƙasa abin, a rage yanayin waɗanda ba su cikin wannan sana'a da wannan noma don su shigo a ƙara bunƙasa abin domin a ciyar da jiha gaba da sauran al'umma baki ɗaya. Noman tafarnuwa yadda yake, abu na farko ana yin shi bayan an ɗauke ruwan sama. Idan an ɗauke ruwan sama, za a wuri inda yake hadama ne, yana da laka mai kyau mai ɗauri, yana da taki, to za a fashe ta kamar yadda ka gani ɗan ɗibo min tsakin nan. To ba ni ƙololo ba. Yanzu kamar yadda ba ta ɗaya haka, kamar yadda ka ganta ƙololo haka, to in za a noma ta za mu maida ta haka. Yadda ka ga haka, to haka ake noma ta, haka ake sa ta. Za a sa ta ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya, layi layi, kamar yadda ka ga ana, ka taɓa ganin hangallan albasa? Yau to kamar haka ake hangallan albasa, sai a sa ta ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya, layi layi, har hangale ya cika. Za a ci gaba da bata ruwa har ta tsiro. In ta tsiro ta ɓullo ƙasa, za a ci gaba da bata ruwa da magani da taki har ta girma, sai ta yi wata 4 sannan za a babbata ruwa. Lokacin ƙosawar ta ya zo, sai a barta ta bushe sannan a cire. Ka ji yanayin yadda muke nomanta. Yadda ka san ana wa albasa, za a sa mata magani, za a sa mata maganin haki, za a buga mata gamale, za a sa mata taki, za a bata ruwa kusa da kusa, tana buƙatar wannan. Wanda yake ma albasa ta hi ta ɗauka kuri, don ita ba ta ɗauka kuri. Lokacin ba ta ruwa da magani, idan ba a ba ta su ba za ta karanta, ba za ta yi kyau sosai ba. Amma aka yi tsaye aka ba ta ruwa, aka buga mata magani, aka sa mata takin zamani, to za ta yi kyau sosai irin yadda ya kamata. To abin da bambancin su, albasa daban, tafarnuwa daban. Albasa ana noma ta kowane lokaci in an kaso. Ana noma ta da ruwan ga damuna in ana ruwan sama, ana noma ta ga rani. Wanda yake ita tafarnuwa ba ta yi cikin damuna, sai an ɗauke ruwan sama, domin ruwan sama suna kashe ta. Idan dai aka noma ta, aka ba ta ruwa, ta ne duk abin da ya kamata a yi mata aka yi mata, aka cire ta, aka shanya ta sha iska, an ka sa ta ga wannan buhun da kake gani, to za a aje ta har tsawon wata 8 har zuwa ma wata 10, ba za ta yi komi ba. In dai muddin inda aka aje ta wurin bai da zahi, ruwa baya taɓa ta, domin ba ta son sanyi. In ta ƙare an ka maida ta cikin wanga buhu, to babu wani abu wanda ake mata. Za a kai a aje ta wuri dai mai kyau, kamar yadda kake kwanciya wuri mai kyau inda baka son ruwa ya jiƙa ka, baka son zahi da sauransu, ita ma haka take. To da yake muna samun ƙaruwan matasa wajen nomanta sosai, domin matasa sun shigo. Da mutum wanda yake noman tafarnuwa a ƙasar nan bai wuci gari ɗaya ko biyu ba, bai wuci gari ɗaya ko biyu ba. Yanzu aƙalla za ka samu gari sama ga 50 inda ana noma ta. Kaga wannan ci gaba ne. Da manyan mutane suna noma ta, amma yanzu matasa duk su suka karɓi noman, domin noman na matasa ne kuma suna samun ci gaba. In ka sa buhu ɗaya, buhu ɗaya na wannan, in dai ka gyara wuri mai kyau, za ka iya kai buhu 10 ko abin da ya fi, ko abin da bai kai ba ma. To aƙalla matashi idan ya sa kuɗin shi naira 50,000 ya kashe ya noma ta, to yana iya samun abin da zai kai 200,000 ko abin da ya fi a cikin waɗannan watannin. Domin tun tashin mu ana noma ta, mun sani tun daga fe iyayenmu har magabatanmu Har aka kawo zuwa gare mu. Tun da mayan an noma ta, ba nan muke cinta ba, ana ɗauka ta fita da ita ƙasashen waje, wurin da sanyi ya dama da sauran ƙasansani da dama.
Ku yanzu misali, waɗanne ƙasashe da waɗanne ƙasashe ne kuke sufurin ta?
To, muna hulɗa da ƙasashen Kamaru, Benin, Togo, Niger, Chadi da sauransu, duk ana amfani da ita. To, yanzu matsalolin da suka yi damuwa talaka wurin nomanta, abu na farko takin zamani. Domin da muna sayan buhun takin zamani 4,000 da wani abu ko 3,000 da wani abu, wanda yake yanzu muna sayan shi 20,000 da wani abu, har na 30,000 da wani abu akwai. Kaga wannan talaka na buƙatar tallafi daga wannan, a samu wadataccen takin zamani, a samu magani ya yi sauƙi don a noma su waɗannan kayan. Da magani muna sayan shi 500, 600, 700, yanzu za mu sai shi, akwai wanda sai mun sai shi 10,000, 7,000, 8,000. Kaga wannan idan baka da hali, dole ba za ka iya noma irin abin da ya kamata ba. Don haka muna kira ga matasa waɗanda ba su da sana'a yi su garzayo su shiga wannan sana'a ta noma don su dogara da kansu, domin su samu ci gaba.
A nan za mu dakata, sai kuma wani lokaci idan mai rai da rayuwa ya sake haɗa mu. Bisalam, muke muku sallama. Assalamu alaikum.
Dandalin Matasa.
Shirin Dandalin Matasa.
Dandali ne wanda yake wayar da kan al'umma.
Shirin Dandalin Matasa.
Dandali ne wanda yake wayar da kan al'umma. Dandalin Matasa dandali ne wanda yake wayar da kan al'umma.